Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji al'umman jihar Kano sun yi wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi fatan alheri yayin da ya cika shekara 100 a raye. Haka zalika za ku ji babban malamin addinin Kiristan ya bayyana cewa tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Muhammad Sanusi na biyu ne Ubangiji yake so ya zama sarkin Kano. Har ila yau za ku ji gwamna Mai Mala Buni ya faɗi dalilin dakatar da ɗaya daga cikin shugabannin ƙananan hukumomin jihar. Sannan kuma za ku ji jami'ar Bayero biyu ke ta kori ɗalibai bisa samun su dumu-dumu da laifin satar amsa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Al'umman jihar Kano sun yi wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi fatan alheri yayin da ya cika shekara 100 a duniya a raye. Cikin wata sanarwa da gwamna Abba Kabir Yusuf na Kano ya sanya wa hannu, ya bayyana cewa Kanawa baki ɗaya da kuma gwamnan jihar da kuma gwamnatin jihar ta mika saƙon gaisuwa da jinjina ga mashahurin malamin. Sheikh Dahiru Bauchi ya shahara a ɓangaren tafsirin Alkur'ani kuma ya kasance jagora ga mabiyan ɗarikan Tijjaniya a Najeriya. Sheikh Dahiru Bauchi ya shekara sama da 76 yana gabatar da tafsirin Alkur'ani musamman a watan Ramadan. Fitaccen malamin kuma shine mataimakin shugaban kwamitin fatawa na Majalisar Koli ta harkokin addinin Musulunci a Najeriya. Wadda ya asasa kuma shugaban cocin Ruhaniya na INRI Prime Elijah Adeyole ya yi magana kan rigimar masarauta da ya dabaibaye jihar Kano. Babban malamin addinin ya bayyana cewa tsohon gwamnan CBN Muhammad Sanusi na biyu ne wadda Ubangiji yake so ya zama sarkin Kano. Prime Adeyole ya bayyana hakan ne a wata tattaunawa da yi da manema labarai a Lagos a ranar Talata, kamar yadda jaridar The Guardian ta rawaito. Shugaban cocin INRI ya ce Sanusi shine mutumin da ya dace kuma wadda Allah ya kaddara ya mulki Kano idan har ana so ci gaba samun nasarori a jihar Kano. Prime Adeyole ya jaddada cewa duk da cewa shi ba musulmi ba ne, amma yana magana ne bisa isharar Ubangiji, inda yana cewa abin da ya faru a Kano zai iya shafar sauran yankunan Najeriya. Jaridar Independent ta rawaito cewa malamin addinin Kiristan yana cewa ni ba musulmi ba ne, amma ina magana ne a matsayina na ɗan aikin Ubangiji, kuma abin da ke faruwa a Kano zai yi kamari har ya iya shafar kowane ɓangare a Najeriya. Akwai korafe-korafe kan abin da ke faruwa a masarautun gargajiya. Gwamnati tana so ta rufe bakin su domin samun ƙarfin ikon mulki, kuma hakan zai sa allura ya tono garma. Prime Adeyole ya yi gargaɗin cewa nan gaba kaɗan za a iya ganin wani babban sauyi a Najeriya. Za a zare duk wani iko na masarautun gargajiya ta yadda za su koma tamkar hoto. Akwai wani babban al'amari da ke shirin faruwa na musamman inda za a mayar da sarakunan Obas, Ize da sauran masarautu zuwa Hotiho. Don haka ya kamata sarakuna su haɗa kai su yi aiki tare domin na da matuƙar tasiri. Jami'ar Bayero ta kori ɗalibai da dama bisa samun su dumu-dumu da laifin satar amsa. Har ila yau makarantar ta ɗauki matakin ladabtar da kan wasu ɗalibai da aka samu da aikata laifi a yayin jarabawa. Legit ta gano cewa jami'ar ta ɗauki matakin ne cikin wani sako da makarantar ta wallafa a shafinta. Rahotanni sun nuna cewa Jami'ar Bayero ta kori ɗalibai kimanin 29 bisa samun su da laifin satar amsa. Jami'ar ta ce binciken ya nuna cewa dukkan ɗalibai sun aikata laifin satar amsa yayin rubutun jarabawa. Hukumar gudanar da jami'ar ta ɗauki matakin ladabtar akan wasu ɗalibai guda uku sakamakon samun su da laifi. Jami'ar ta dakatar da biyu daga cikinsu tsawon rabin zangon karatu, ɗaya kuma an dakatar da shi ne tsawon zango karatu guda. Haka zalika jami'ar ta gargaɗi ɗalibai kimanin 15 bisa samun su da rashin hali mai kyau yayin rubuta jarabawa. Hukumar makarantar ta bayyana cewa matakin da ta ɗauka na cikin kundin dokokin jami'ar, kamar yadda Leadership ta rawaito. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya dakatar da shugaban karamar hukumar Macina Idris Mai Bukar Macina. Gwamna Mai Mala Buni ya dakatar da shugaban karamar hukumar ne bisa zargin rashin da'a da rashin biyayya. Gwamna Mai Mala Buni ya yi amfani da iko da sashi na biyu da dokar ƙananan hukumomi ta shekarar 2019 wadda aka yi wa kwaskwarima ya bashi wajen dakatar da shugaban karamar hukumar, kamar yadda jaridar Independent ta rawaito. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai.
Gwamnatin jihar Sha'ibu Abdullahi ya sanya wa hannu. A cikin sanarwar, Gwamna Buni ya kuma umarci dakataccen shugaban ƙaramar hukumar da ya mika ragamar shugabancin ƙaramar hukumar ga hannun mataimakinsa. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, bisa ikon da sashi na biyu na dokar ƙananan hukumomi ta 2019 ta bashi, ya amince da dakatar da shugaban ƙaramar hukumar Macina Idrisa Mai Bukar Macina nan take saboda rashin ɗa'a da rashin biyayya. Bisa wannan dalili, mai girma gwamna ya kuma umarci dakataccen shugaban ya mika al'amuran ƙaramar hukumar ga mataimakinsa har sai an ba da umarni na gaba. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.